Yau dai za mu nuni ne game da abubuwan da za mu gabatar a irin bidiyon da za mu sako wa wanda zai ga wannan bidiyo. Kamar yadda na ambata, za mu dinga sako su a duk lokacin da muka gabatar da shiri, muka nuni a muka faɗi abin yadda yake a gidan rediyo kenan. To hakan zai sa kuma insha Allah sai mu sauƙaƙa wa mai sauraro da ma wanda yake cikin wannan group sanin yaya abin yake a zahirance. Sanin kowa ne ba lallai mu iya da kalaman baki mu gamsar da mutum ya iya abin da muke so mu koya masa 100% ba, amma samun wannan bidiyo insha Allah zai taimaka gaya wajen ganin wanda yake son ya koyi kwamfutar ya koya kuma ya samu abin da yake ciki. To wannan, kamar yadda na faɗa, kamar yin abin da akan ce ɗan introduction shine wanda za mu ɗan gabatar. Za mu yi nuni ne game da irin abubuwan da insha Allah za mu gabatar a irin bidiyon da za mu gabatar a cikin shirin da ma yadda muke gabatar da su. Sanin kowa ne a satin da ya gabata mun yi magana akan abin da yake mouse, muka ce dan bera, wanda yanzu na tabbata shi mai kallo yake gani a daidai wannan lokaci. To wannan shine mouse kamar yadda kuke gani, ga irin guraren da muka yi magana akai. Wannan gurin da kuke gani daga nan inda nake yawo kada mouse ɗin nan shi ake kira da right click. Wannan gurin da kuke gani shine left click. To ga kuma scroll din da nake magana akai. To insha Allah za mu zo mu bidiyo a kansa, kusance shine bidiyo na farko da za mu. To sanin kowa ne kuma mouse na kwamfuta fa ya sha na kwamfuta desktop ya sha bamban da na kwamfuta laptop. Nan wanda kuke gani nan gurin shine na laptop, irin kwamfutar kan cinye kenan. To shi kuma nan gurin shine gurin da zaka ga ana kama ana murzawa ake shafa shi. Yayin da kake shafawa shine zaka ga cursor ɗinka a cikin kwamfutar ka yana tafiya. Wannan shine left click, wannan kuma shine right click. Insha Allah shi ma a bidiyon da za mu na wanda zai magana akan mouse shi ma zai nuni a kansa. To akwai kuma keyboard wanda ake rubutu da shi. Shi ma akwai bangarori da dama a tattare da shi, wanda shi ma ya kamata a ce an yi nuni game da shi. Musamman wani ne zai iya cewa nan gurin ga ya ga wasu abu na daban, nan ma na daban, nan ma na daban, ga kuma sauran su ma na daban. To insha Allah duk su ma duk za mu magana akan su da rabe-raben su da irin ayyukan da kowane ɓangare yake yi. Sannan za mu zo mu magana abin da yake desktop, na desktop ɗin kwamfuta kenan. Wajen idan ka gama kunna kwamfuta ka, bayan ta gama kamawa, mun ce guri na farko da zai fara nuna maka shine ake ce masa da suna desktop. To za mu zo mu nuni game da yanda yake da yanda ake amfani da shi, da irin waɗannan da kuke gani folders ɗin nan da kuke ganin su, ya ake buɗe su a bidiyo a misali idan akwai, ya ake buɗe shi, yaya za ka ƙirƙiri folder ka bata suna, in kuma an ƙirƙire ta already yaya za ka yi renaming ɗinta, ma'ana ka canza mata sunan da take da shi. Duk za mu zo insha Allah za mu nuni a kansa da ɓangarorin da shi kansa desktop ɗin yake. Musamman nan mun ce shine status bar ɗinsa, ga wajen notification bar, ga task bar, ga kuma wajen quick access. Insha Allah duk za mu zo mu magana akan su gabaki ɗaya. Har wa yau za mu yi magana akan abin da ya shafi Microsoft Office Word wanda ake rubutu a kansa, wanda kun gan shi shine nan yadda kuke ganin sa a yanzu. Shi ma za mu zo mu magana a kansa da rabe-rabensa da guraren da ya kasu da yadda ake amfani da shi, ya za ka yi abu kaza a ciki, ya za a duk insha Allah za mu zo duk mu magana a kansa a ciki. Sannan akwai Microsoft Excel. Shi Microsoft Excel kusan ana amfani da shi ne wajen calculations, lissafi, amma ba irin ko da za ka iya lissafi na a tara ko a ɗebe ko a yi sau, amma duk shi lissafin da yake ya fi ƙarfin wannan lissafi ne wanda na tabbata idan aka zo ana yi, masu kallo da masu sauraro za su yi na'am da shi kuma za su karɓe shi 100% domin yana da daɗin aiki. Wannan kamar da kuke gani shine Microsoft PowerPoint wanda ake presentation da shi, wanda yanzu haka bidiyon da nake ƙoƙari na haɗa muku na ɗan yi wani amfani da shi wajen ganin na yi muku wannan bidiyon, wanda shi ma idan muka zo muka yi za mu nuna yadda ake amfani da shi da irin abubuwan da duk ake yi tare da shi. Microsoft PowerPoint kenan. Wannan Microsoft Publisher ne, shi ma za mu zo mu nuni game da irin abin da ake yi da shi. Kamar yadda kuke gani daga nan ɓangarorin nan haka, kun ga irin abubuwan da za ku yi ake amfani da su, yadda ake zana advertisement, award certificate, banners, brochures, business cards, ga suna abubuwa har da kalanda. Za ka ga yadda ake zana kalanda, ka sa hoto, ka sa suna, kai waye, ga letter heading, duk za mu zo mu yi amfani da shi. Wannan da kuke gani kun ga kamar sample ne na business, na award certificate, irin certificate ɗin da ake bayarwa na girmamawa. To duk za ka iya zana su a cikin nan, shi ma za mu zo mu amfani da shi insha Allah domin mai sauraro ya gani. Wannan kusance shine abu bidiyo na farko kamar yadda na ambata, kamar dan gabatarwa ce. Insha Allah a bidiyon mu na gaba za mu yi magana kan abin da ya shafi Mouse ne da rabe-rabensa da yadda yake da ma ɓangarorin da ake amfani da shi. Muna godiya ƙwarai da gaske. Mustapha Ahmad Sani sunana daga Easy Access Computer da ke unguwar Tudun Wuzirci.